Barka da zuwa tashar Hausa 24 TV. Idan wannan shine farkon zuwan ku, ko kuma kun jima kuna bibiyar mu amma ba ku danna mana alamar subscribing ba, to ku taimaka ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, a yau ma mun kawo muku wato sharhi dangance da fim na Izzar So, wannan fim mai dogon zango wanda ake haskawa. To, na san dai mai sauraro, in dai har kai ya kasance kana kallon shirin fim na Izzar So, na san ka kalli na fim ɗin Izzar So na 53, sannan kuma akwai rigingimu a cikinsa. To na san mai sauraro, tunda har ta kasance ka kalli fim ɗin Izzar So na 53 kuma akwai rigingimu a cikin fim ɗin, haka zalika ma rigimar za ta ci gaba ne a cikin fim ɗin Izzar So kashi na 54 wanda za a haska muku bayan sun dawo daga hutu. To mai sauraro, gyara zama domin jin yadda za ta kaya a wannan episode ɗin, wato Izzar So na 54. Zai kasance za a haska muku shi bayan sun dawo daga hutun da suka je. To mai sauraro, mun san kuna nan kuna jira a saka muku wannan shirin domin ku ga yadda za ta kaya, duba da irin rigingimun da suka taso ta tunkaro a cikin wannan shirin na Izzar So. Kamar yadda kun ka sani dai, wato Hajiya Nafisa tana cikin tsaka mai wuya, haka zalika Hajiya Sara idan ma an ce tana ruwa, za mu iya cewa lalle tana ruwa, ko kuma mu ce tana kusa da kara, ko ma za mu iya cewa karan ya kusa ya haɗe ta. Mun san mai sauraro, a yanda kaga Izzar So na 53 ya ƙare, mun san kaya zaton cewa budurwar Umar Hashim, wato Karima, wannan gubar da ta aka zubar mata a lemu ta riga da ta sha, kuma sai kaga cewar wannan gubar kamar bata sha ta ba, inda wannan abin ya yi muku daɗi kuma ya yi muku farin ciki, inda kuma daga bisani kuka ga wato Hajara suka ƙaraso a kamfanin ko kuma mu ce ma'aikatar Matawalle, wato mahaifinsu kenan. Wato mahaifinsu kenan. Ita kuma Hajiya Nafisa ta yi umarnin a zagaya da Hajara domin ta ga kamfanin. Daga nan sai Hajara ta nemi a nuna mata wani ofis ne aka fi gudanar da gaskiya, inda wannan wato PA ta Hajiya Nafisa ta ce mata to fa ofis ɗin da aka fi gaskiya shine ofis ɗin Umar Hashim ne, amma sai dai Hajiya Nafisa ba ta shiri da ita, ta nuna mata cewa wannan ai umarni ne, idan ta yi miki magana ki gaya mata cewar ni na buƙaci hakan. Yanda kuka gani na shigar da Hajara, sai da ta yi ma Umar Hashim wani kallo, sannan daga bisani Hajara ta ce ta yi farin cikin da ganinsa, saboda daman da ita da mahaifiyarta wato sun taɓa ganin shi Umar Hashim a lokacin da suka kwato ma wata buɗe Allah hakkinta da aka zalunta. Wato Umar Hashim. Daga nan sai ta yi umarni da cewa za ta so ya je ya ga wato ainihin mahaifiyarta. To mai sauraro, in dai har ta kasance kana kallon fim ɗin Izzar So kuma ka kalli kashi na 53, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kalli wannan kashi na 54 da za a saka muku. To mai sauraro, muna roƙonka idan har kai sabon zuwa ne a wannan tasha ta mai albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka rangwala mana alamar subscribing ba, to muna so ka taimaka ka rangwala mana alamar subscribing ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon bidiyo. In kuma ka riga da ka yi mana subscribing, to muna so ka danna mana alamar like, inda hali ma ka yi mana share ɗin bidiyon nan zuwa ga yan mu ji ra'ayoyinsu. Mun gode. Haza.